Da izinin Allah fito daga cikin wannan dutse. Allah ce Jibrilu kan leɓen Muhammadu na sama ya haɗe da na ƙasa, ka zo saman saman bakwai ka ɗau zakara ka nutsa da shi ƙasa ka hudo da shi ta cikin wannan dutsen ya ba da shaidar ni na aiki Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ice ya wahala a wannan ranar. Ma'aiki na cewa zakara fito daga cikin dutse da izinin Allah. Jibrilu ya hau saman bakwai ya ƙasa ya hudo da shi ta cikin wannan dutse. Kawai sai suka ga zakara ya hau saman dutsen haka, ga dutsen nan shi kuma a haka, kansa na azurfa, ƙirjinsa na dinariya, fuka-fukansa na zabarjadin, bayansa na lu'ulu'i. Ya tsaya ta kallaci kowa. Annabi ya ce mai ya kai zakara, ya ce labbaika ya rasulullah. Waye ne? Ya ce kai ma'aikin Allah ne. Ya ce in ka yadda kiran sallah. To kiran sallah na Maka daban, na Madina daban. Kiran sallan Maka shine Allahu akbar, Allahu akbar, shikenan sai ayi sallah. Na da aka zo Madina kuwa annabi ce to ya za a yi? Suka ce ya ma'aikin Allah, wace alama za mu sani wanda in za a yi taro a yi sallah? Wani ce ni ga shawara, a ɗauka ho a busa da an ji a to. Ce a'a, Yahuda ne za su yi wannan. Wani ce a ɗauki ƙarfe da ƙarfe a buga, wato kamar ƙararrawa, da an ji ƙara a fito. Annabi ce a'a, nasara ne za su yi wannan. Wani ce to a haɗa wuta da an ga hayaƙi a taho. Sai ce majusawa ita suke bauta, kuma wanda ike gida da bai gani ba ya za a yi? Kisa kiran sallah shi ba ƙur'ani ba ne, ba hadisi manzon Allah ba ne. Sai ce ku je ku kwanta, Allah ya sanar da mu abin da yake so mu sanar da kiran sallah. Umar bin Khattab da Abu Mahzura da wasu daga cikin sabbai suka yi mafarki an riƙe hannunsa an je da su Ka'aba ana kewayawa ana cewa ce ne Allahu akbar, sai dai an yi kabbara guda huɗu, wato Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sannan aka zarce da kiran sallah kamar inda muka sani. Sai ɗaiɗaiku da aka ƙara kamar sami Allahu liman hamidahu a cikin wato ainihin sallah kenan. Sannan da as-salatu lokacin sallah yayi na asuba gari ya sha, ma'aiki bai tashi ba. Bilal izo ya kiran sallah ƙofar ɗakin Aisha bai tashi ba. Sai leƙa ka ice as-salatu khairun minan naumi. Manzo Allah sai ya farka, ice Bilal nan gun ya daɗi a sashi a nan wajen a kiran sallah a saka shi a nan. Shikenan sai aka saka shi. To saboda haka wannan zakara yayi wannan kiran sallah ɗaya biyu, sai buɗe bakinsa sai ga wasiƙa ta azurfa fara tas tana haskaka idan kowa agun ta fito. Sai Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya zo ya ɗauko wannan wasiƙa, ice to kiran sallah ya suka ce yayi, zakaran yayi yayi, wasiƙa tayi tayi, sai rubutun da muke so mu gani. Annabi ci ga rubutu yana buɗawa, maimakon annabi karanta sai aka ji sauti na hatifin mala'ika ya ce la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi. Wato wasiƙar ta karanta kanta da kanta. Manzo Allah ce to ya imaninku da Allah? Abaza ce gaskiya kayi gwaninta, yafi gwaninta ma mayar tukun. Manzo Allah ininki wannan wasiƙa, sannan ya tura wa bakin zakaran ice riƙe, ka bi Allah ka bi ma'aikin Allah. Zakaran ya haɗiye wasiƙar, ice ka bi Allah ka bi ma'aikin Allah, koma cikin dutsen. Yana sunkuya Jibril sai ya ja shi ƙasa, ice da dutsen ka bi Allah ka bi ma'aiki, haɗe. Dutsen ya haɗe. Ka bi Allah ka bi ma'aikin Allah, koma. Dutsen sai ya ɗawafi yana kewaya annabi, sai canja tafiya kamar ta wayaniya. In ya gaba sai ce la ilaha illallah, in ya baya ce Muhammadu Rasulullah. Har ya je inda yake idda su yi koma inda yake. Annabi ce haɗe ka tsuke ka koma inda kake. Ya haɗe ya tsuke ya koma. Ali ya ce wallahi ba za ka ga inda dutsen yake ja yake tafiya ba, i koma daram inda yake. Bayan ya gama manzo Allah ce to Amr bin Hisham, yaya Allah agunku, yaya Muhammad agunku? Ice abin da isa yanzu in mun bi ka za a ce mun bi dan cikin mu ba zai yiwu ba, kuma mu abin da yasa ka bar cikin gari ka tafi can daji, aljana ta zo ma ka ce kai annabi ne. Kai wa'annan mutane Allah ya tsine musu, suna cikin wuta yanzu. Shi sa duk mai kin annabi wallahi al'azimi, wallahi al'azimi, in baka san dan wuta baka nuna shi. To ai ni addini ma na gani in ba Muhammadu bai ba.
Idan kuma akwai addinin da ake ba manzan Allah, a fito a tambaye ni an yi kaza ba annabi, zan ba da hujjar da addinin wallahi bai karɓu ba. Kowane irin, in dai addinin Allah ne ka yi shi ba manzan Allah, sunan addinin naka ƙarya kake yi. Kuma an ba a san munafiki ba, kai ne munafiki. Ƙur'ani ku ya ce ‘yan wuta mutum biyu ne kawai, munafiki, musulmi, sannan kafiri, su kenan. Ƙur'ani bai ce da mu musulmi ɗan wuta ba ne, babu, tun daga alifin zuwa sun ara, farko da ƙarshe kenan. Ƙur'ani bai ce mumini ɗan wuta ba ne. Ko da wannan yake aikata wani zunufai, i wannan wani abu ne daban. Yanzu misali, duk cikinmu nan ba na baya saban Allah, ko akwai? Dole za mu saba Allah, girmansa shi Allah ya ce girma na ya fice bawa na ibini duka, sai ka saba masa. To wallahi yanzu da a ce ka ƙi yin sallah, ka daɗe ma ba ka yi, wani ya kiran kai ce kai wani ka rinka sallah kaza kaza kaza, yi ma wa'azi, yi ma wa'azi, sai wa'azin ya dafe zuciyarka, ka rinka kuka, ka je kai alwala, kai sallah raka'a biyu, ka ce Ubangiji na saba ma, kai min afuwa kaza kaza kaza. Allah sa zai ce a ɗauko diwaninsa, sallah nawa ce bai ba, dama ni na ce ayi. In an bauta min ni Allah bana karuwa da ibadar, in an saɓe ni saɓan baya rage mun mulki a cikin mulki na. Kuma yadda zunufin lada kuma na gafarta masa. To amma kai sallah, kai azumi, ka je maka ka sauƙi alkur'ani, ka ce baka ƙaunar annabi Muhammad, ya ma amfani? Wallahi ba zai ma amfani ba. Ba a taba kin annabi an dace ba. To shine ka'idar ma'aiki, sai ka saba Allah, ka taka dokarsa, Allah ya ƙyale ka. Ba a shan giya, bai hana ba. Za ka ce ɗan giya madawwamin wuta ne, dole sai ya shiga wuta, ba ta Allah ba ce? Zai iya shafe masa. Al'umman nan ba ɗan luwaɗi, Allah ya ce a yi, ma'aiki ma sai ya ce ba al'umma ta zai tashi ba. Ba a sata, Allah ya ce a yi, ko ya ce a yi? Bai ce a yi ba. Ba a yi da mutane, to Allah ya ce a yi. To duk wa'annan zunubai ne manya, duk wanda kake ba a shan wiwi ko ba a sha? To mai shan wiwi ya sha ta itatul, sai wanda baya shan wiwi i zauna i da mutum ɗaya. Allah ya fi karɓar imanin mai shan wiwi fiye da wancan da bai sha ba amma yana yi da mutane. Ka ji wannan magana fa, ka ji da kunnanka. Me yi da mutane ya fi kowa ganin bala'i da musifa. Kaga dai wancan shi ya yi wani abu da Allah ya hana shi ko bai ba? To wallahi tallahi Allah ya fi son imaninsa shi wannan da bai je da wani ba, kawai da yana can wani gune ta ɗaro ma da shi ake yi. Ai ga can ya dan iska wiwi ike sha, ina ruwanka? Addini sa ce kai man nasiha, ka ba shawarwari dan ya daina. Sabon manzan Allah abota suke da irin wa'annan fitinannin. An samu ɗan giya, tataccen ɗan giya ya tatil, ana ta yi da shi. Ali ce wallahi ni kuma ta hanya ta sai ya yi imani. Sai ya da kawai sai ya ɗau doki ya tafi unguwas. Ina zuwa ce abokina za a yi mun salama da shi. Aka ce Ali ka san shi ko? Ice a'a, ba mutum ba ne, mutum ne baya sallah yana yi, to gunsa na zo. Ya fito ice haba Ali, na shiga na ɓuya ma sai an zo an kama na an mun haddi. Ce a'a, kwana biyu ban ganka ba, na zo mu gaisa, kawai zuwa ne mu gaisa da kai. Ƙarshe zo sun kui da kai gaban Ali suka gaisa. Ali ce gobe zan da, ya ce a'a kar ka dawo, ni na zo. Ya ce Ali ce sai na dawo gobe. Washe garin da ta yi abokansa suka ja shi don ya sha giya, sai ya ce a'a, jiya na ji kunyar Aliyu, bai kamata yau isame ni a wannan halin ba. Sai ya ƙi sha. Sai ga kuma Aliyun ya je gunsa. Bayan sun gaisa sun gama komai, ya ɗauko Ali dabino ya ci. Sai ce gobe ma zan zo. Ice dan Allah Ali kakka zo. Ali ce wallahi sai na zo gunka. Abokai suka ce yaya? Ice ainihin Ali ya hana ni shan giyan nan ma wallahi, dan da kunya itar da ni a wannan halin, yana matsayin sabon annabi kullum, kuma ice ya zo dan ni dan ya abota da ni, to bai kamata ba. A ƙarshe wallahi ta hanyar haka sai ya kyamaci giyan ma ita na shanta gaba ɗaya. To shin abotar ba ta yi amfani ba? To ba kyamatar mai laifi ake ba, jawo shi ake jiki sai ya daina wannan abun. Allah ka samu dace. To su wa'yancan kafirai haka tsarin su yake. To wannan kenan. To saboda abun yana da yawa, mu bar Maka mu koma Madina.
Munawwara binuri Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yanzu mun zo Madina. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ya yi mu'ujizozi masu yawa a Madina kamar inda ya a Maka, dan na Maka ko rabin rabi ba a faɗe su ba wallahi. Suna nan jingim mu'ujizozin manzo Allah na Madina, ai na Maka. To yana daga cikin mu'ujizar ma'aiki wacce ya ta a cikin Madina, kuma haɗe da darajoji, haɗe da nuna girmansa da matsayinsa wanda Allah ya subhanahu wata'ala. Shi isa wallahi idan har ka bari a wajen ma'aiki aka baka koma baya ne, to wallahi kayi asara. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam da shi da Abu Ubaida, shine Amiru bin Jarraha, da Anas da Abu Dalhatu da Abdurrahman bin Aufin da Uthman bin Affana da Ali bin Abi Talib da wasu daga cikin sabai irin su Sa'adu ibn Abi Waqas da makamantansu suka haɗu. Ma'aiki ce za shi wata unguwa, suka ce za mu raka ka. Ice kafa in daɗe, suka ce ya ma'aikin Allah, ko za a kwana ba za mu gaji bai. Ce to ku zo mu tafi. Suka taye suka tafi, ana tafiya ana tafiya, za a shige ta Banu Sulaimin, sai Aliyu ya hango wuta tana cewa to gobara ta kama. Sai ce ya ma'aikin Allah, Banu Sulaimin ne suke gobara kuma akwai muminai a ciki, ya kamata mu ratsa ta wajen. Sai Annabi ce to mu ratsa. Suka gangaro suka gangaro suka gangaro, aka zo aka tadda wuta ta ƙi karɓar ruwa, ci take ta ko'ina. Sai manzo Allah ce ya Aliyu, a taimaki addini, a ji a ɗauko tuluna na ruwa a taya su kashe wutan nan. Sai ce ya ma'aikin Allah, kana da maganin wutan nan, kawai ka bayar a basu. Ce Aliyu, maganin wuta? Ice wallahi kana da maganin wuta ya ma'aikin Allah. Yace gaskiya ne. Manzo Allah sai ya zaro silin gashinsa, yace ya Aliyu, to ga wannan. Ya ma'aikin Allah, za a da shi duk yanda kai shi kenan. Ali sai ya ɗauki tsakuwa ya nannaɗa gashin kan Annabi Muhammadu a jiki. Ice wuta ga saƙo daga ma'aikin Allah, i jefa, ina jefawa gashin yana dira, sai wutar ta zuƙe ta mutu, sai gudan garaushi manya-manya ga nan. Sai Annabi ice ya aka yi? Ce ai wutar ta mutu harshenta, saura garaushin. Annabi ce ku gafara. Da ya kalli garaushin gashi nan ya jawur, sai ya tsartayensa, yana tsartawa yan sai aka ga ruwa ina gangarowa, wutar ta mutu kuma ga ɗan kogi ya faru. Yan bakin Annabi Muhammadu tsartawa kawai ya kashe wutar, kuma kogi ya zama a gaban wutar. Ali itaka ya ɗauko gashin kan ma'aiki, gashi ya ma'aikin Allah, ga gashin nan. Manzan Allah ya manna gashin ya koma inda yake, ce to mu za mu tafi sai an jima. Suka gangara. Sai mutanen Banu Sulaiman suka biyo Annabi cewa ku tsaya, ku je ku gyara inda wutar ta ci muku, ya zama kafara a tare da ku. Unguwa za mu je, mun yafe muku. Ibasa anan aka yi gaba. Ana yin gaba sai aka tadda wani tsoho yana haƙa rijiya, rijiya ta ƙi ruwa, za a shige. Ali ce ya ma'aikin Allah, wannan tsohon musulmi ne, a gaisa da shi. Za a tafi sai Ali ce ya ma'aikin Allah, a taimaka man ruwan ma. Sai ce Ali, da me za a taimaka? Ya ce ai kana da maganin da ruwa zai fito, a bashi maganin kawai. Manzo Allah sai ya ɗauko wannan dai silin gashin na kansa, ya ce Ali gashi, to ya za a yi? Ce diyan da kai yayi. Ali ɗauki tsakuwa, ya ce baba za a taimaka ma. Sai ce samari haƙar rijiya da wahala, ku dai ku gaba. Ce a'a, ai wahala za a ɗauke maka, ko ma guɗe kai dai ke kallo. Ya naɗa ya naɗa ya naɗa, Ali ya leƙa rijiyar, ya ga tsohon duk ya fito da wata ƙasa daga cikin rijiyar. Jama'akin Allah za a jefa? Ya ce jefa. Ali yana jefawa, ruwan tun daga ƙasa ya tawo sama, i shafe rijiyar gashin kan manzon Allah, kuma idan na bakinta sai ta rinka karkata kamar famfo. Sai dai Ali sai ya ɗauko gashi, ce ma'aikin Allah ga gashin nan. Manzon Allah ya karɓa ya leƙa, ya ce to dacci da sai an jima. I biyo Annabi ce tsaya ka kula da rijiyarka. Suka yi gaba. Ana yin gaba sai aka tarar ruwa ya haɗe, ko a dawo a canja hanya ko a yi gaba. Annabi ce mu koma abu waccan. Ali ce ya ma'aikin Allah, maganin nan za a ba mu taka mu shige kawai.
To wani magani? Ice maganin nan na kanka. Sai izaro gashin nan dai da aka kashe wuta, kuma gashin nan da aka haƙa rijiya da shi. Ya bai Ali ce to ya za a ya zama gada? Annabi ce to ya zama gadas. Ali ɗauki tsakuwa ya ɗaura da ijefa sai war wannan gashi ya ɗauro can ya ɗauro nan ya faɗi ya tsawo. Manzo Allah ce mu hau shige. Ma'aiki ya taka ɗab ɗab ɗab, sabai suka ba aka shige. Ana zuwa ƙarshe Ali da ya taɓa gashin sai ya tsuke ya gajarce koma inda yake, ibe annabi liƙa aka ci gaba da tafiya.
Ƙara lafiya.
To mu tsaya da kan gashin manzon Allah haka, mu dawo baya mu ɗauki shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Wata rana ma'aikin Allah yana zaune a cikin masallacinsa na Madina, sai ya so ya aiki ɗaya daga cikin sahabbansa, shine Abu Dalhatu. Abu Dalhatu kuma ashe ya tayar da sallah, ya ruku'i yana gaban Allah yana subhana rabbiya azim wa bihamdihi. Shi kuma annabi na ce Abu Dalhatu, Abu Talha, Abu Talha, Abu Talha. Shi kuma ya ruku'i gaban Allah, yana jin annabi amma kuma yana gaban Allah fa. Saboda haka bai amsa ba. Annabi in ya kira uku ko ya sallama uku in ba amsa ba ya san akwai uzuri. Shikenan annabi ci gaba da hira da wasu sabbai. Abu Talha kiran annabi ya kama zuciyarsa, ina idar da sallar ito a guje gaban manzo Allah ya faɗi. Ya ma'aikin Allah, wallahi lokacin da kai kira na ne ruku'i gaban Allah. Ya ce eh gaskiya ne, an mutu ya ruku'i gaban Allah ana so i girmama Allah a cikin ruku'i, Allah ma ina girmama bawa mai girmama shi. Abu Talha aiken kazan sai manzo Allah ya dafa shi, yana dafa shi manzo Allah sai ya ji an dafa shi, yana waiwaiwa sai ya ga mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam. Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka ya ma'aikin Allah. Allah ya ce a haƙurƙurtar da kai a baka haƙuri. Wallahi lokacin da kake cewa Abu Dalhatu, Abu Dalhatu, shi kuma Abu Talha yana cewa subhana rabbiya azim wa bihamdi, Allah kuma ina cewa na'am Muhammadu, na'am Muhammadu, na'am Muhammadu, na'am Muhammadu. Shi Allah yana amsa ma kiranka. Shi Abu Talha yana kiran Allah, Allah yana kiran Muhammadu. Kajiyan da manzan Allah yake. Sannan ce ka gaya wa Abu Dalhatu, in ji Allah, wannan sallar da i shi Allah bai karɓi sallar ba domin me ya yi jinkiri da amsa kiranka. Dan Allah badda manzan Allah wa za a yi haka? To har yanzu haka yake a rubuce. Kai yanzu misali kana da aboki sunansa Muhammadu, aboki ne sunansa Muhammadu naka, kana sallah a ruku'i ko a sujada ko a tsaye ko a zaune, sai ka ji an ce Muhammadu, ba fa wancan ma na asalin ba, a'a mai sunansa. To ana kiran mai sunan nan nasa, to jefar da mai sunan nasa, ɗauki mai asalin, yi man salati guda ɗaya a sallah, ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallim. Allah zai baka lada 400, ya ɗaga darajar ka 400, ya shafe ma zunubi 400, a dawo ma da salatin irinsa, kuma ladan wannan salatin ya fi ladan sallar da kai wa Allah. In bar da manzan Allah wa za a yi wannan? To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi isa arfai da kaji ana faɗar irinsa a Sayyidi Shek Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu, ya san annabi, ya san annabi sani na hakika. Sannan ga Shehu Ibrahim Inyass, ya san annabi, ya san annabi, shi sani tun daga zamanin karnin baya ake waliyai, ake sa autado, su kudubi, su ƙarfai, su waye, su duk aka yi su. Amma inda take musu a dunkule take zo musu, tana cure kamar bal, wannan i buga wannan, in ya gama zamani sai ya buga wannan. An kasa mai fasawa a gano wai mai a cikin bal ɗin nan ne. Sai da ta zo ƙarshe ta zo kan Shehu Ibrahim Inyass, da ita sai fasa ta, sai kowa ya san manzan Allah, kowa ya san Allah. Da ai ba mu sani ba. Duk wanda zaka ga an riƙe shi kankan, an riƙe shi, wallahi ya shayar da mutane manzan Allah ne. Zamansa da ta wataran dai Allah ya kaddara wataran mu zo wannan gari a ce bayanin da za a yi Shehu Ibrahim Inyass kawai ake so a faɗa. Ka ji yanda ike, in gaya ma shi a fili, in gaya ma shi a ɓoye. Ka san ni fasa abu nake nima in na tashi.
Ƙara ma lafiya.
Dan ka fahimci cewar wa'annan waliyan Allah ɗin matafiyai ne. Kai ta ɗoro iyakacin kamar unguwarku, a unguwan ma da an faɗa ci wallahi ban gane shi ba. To shi ko ba ɗan Najeriya ba ne, amma ana son sa fiye da ɗan Najeriya, ko ba haka ba ne? To me isa ake mar haka? Saboda manzan Allah ya riƙe annabi, ya shayar da duniya manzan Allah. Wallahi baya zuwa ƙasa i zauna sai shehunan garin sun zama muridansa. Duk girman malami almajirinsa yake zama, saboda shi ya san annabi, ya san annabi, ya narke a jikin annabi, ya fana'i. Da ya fana'in ma shi bai baƙa'i ba, kawai fana'i yayi. Shi sa shi in ka zo za ka san shi sai kai da gaske, sai ka yi haka da kyau. To ka ji dalili. Shi sa in ka ji ana faɗar wani amma mahaukaci, sai ka ji na dan Allah ku rabu da su mushrikai, saboda ba basira ba ilimi. Yanzu misali, wannan ba limamin nan garin ba ne, kawai tashi na tafi gunsa sai da aka yi min sila. To haka Allah yake, ba a zuwa gunsa sai da sila.
Gaske.
Sai ka bi ta kan wani, ta kan wani har ka je gun Allah. Kai baka isa ka je gun Allah ba. To wa'annan shehunan sila ne, sai ka riƙe su ce to ga wata kwana can akwai wata ta'adi, ba nan za ka yi ba nan za ka yi. In ka je can kuma akwai wata rijiya mai zurfi duk ta yanko, to kar ka ba nan, in ka je nan yo nan. Haka fa suke yi. Duk inda barna take sai sun cire ma ita, sun nuna ma ga hanyar da ba barna. To shi yasa kake ganin ake riƙe su kankan. Wanda zai ce ma ga Allah ga annabi, akwai kamar sa agunka? Baka da kamar sa. To wannan ta zama ɗaya daga cikin daraja da girma ta manzan Allah. Manzan Allah ina da sahabi ana ce masa Sa'adu. Sa'adu sahabin ma'aiki ne. Sai kama rashin lafiya, rashin lafiya wacce zai mutu. Matarsa ta ce kai ku je ku gaya ma'aiki sahibinsa ba lafiya, yana nema ya mutu, kullum yana min ishara. Aka zo aka ce ya ma'aikin Allah, ai Sa'adu ba lafiya. Ice Bilalu, Umar, ku je ku ga jikin nasa, in kun ga ya tsauri ku laƙanta ma kalmar la ilaha illallah. Suka zo suka tara yana suma, da hankalinsa ya dawo ma jikinsa. Umar ya tsaya kansa, Bilal yana wajen kafarsa. Ya Sa'adu, kul la ilaha illallah. Abun ma da ba a faɗa su suka faɗa, ce ne la ilaha illallah. Suka ga harshensa na sama haƙorin ya haɗe da na ƙasa, ya riƙe kam yana ta tsuma. Hankalinsa ya tashi, ya ƙi faɗa kalma kamar ma bai santa ba. Can sai a ƙarshe sai ce Muhammadu Rasulullahi, sai ya mutu. Sai suka miƙe jikinsa a mace bai kalmar shahada ba. Suka togun ma'aiki suna hawaye. Yaya Sa'adu? Suka ce ya rasu. Yaya kalmar? Wallahi kawai bai santa ba ya ma'aikin Allah, ya kasa faɗarta. Ice ga Sa'adu masoyi. To Allah ya ma'aikin Allah bai faɗi kalmar shahadan nan ba. A ƙarshe ne ya faɗi sunanka, me ice? Ice Muhammadu Rasulullahi. Annabi sai sun kui da kai sai ya murmushi. Sai ga Jibril ya zo, ya ma'aikin Allah, Allah ce a gaida kai. Bayan haka Allah ya rantse da zatinsa da numfashinka, da Sa'adu ya ce la ilaha illallahu, Allah ya kaddara ba zai gafarta ma ba. Amma tun da mutu da kai a jikinsa, Allah zai ji nauyin imai hisabi ranar alkiyama. Ka gaya wa ‘yan uwansa da iyalansa Allah ya gafarta masa, ya gafarta matansa da ‘ya'yansa, saboda me? Ya mutu da Muhammadu a jikinsa. To kai ka ce annabi wasa ne? To tsaya ka ji darajar da duk tafi wa'annan ta manzan Allah, wacce tafi wa'annan ta manzan Allah.
Ƙara ma lafiya.
Kun ji na baya dai ko? To ga wacce tafi duk wa'annan gabaki ɗaya. Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam lokacin da zai wafati sai ce Aliyu, kai kaɗai ne za ka wanke ni, kada wannan ya taɓa jikina sai kai. Falal ɗan Abbas da Abdullahi ɗan Abbas da Kusamu ɗan Abbas da Abbas su za su rinka riƙe jikina suna juya ni nan su juya nan yayin wankewa. Da Haula da Shuqurani Maula Rasulullahi da Zaidu bin Sabit su rinka zuba muku ruwa. In Ali idan Hassan da Husaini sun sa hannu kar ku kore su, in faɗi mata ce sai ta yi kar ku hana ta. Ali, idan kun wanke ni kai mun idraji a cikin likafani guda uku, ka zo kan gadona ka ajiye ni, ku fita waje.
Allah subhanahu wa ta'ala zai sauko duniya, a duniya Madina, Madina ɗakina, izo imin sallah shi da kansa. To dan Allah dan annabi, duk wanne alwala anan wa yake bautawa? Wa yake bautawa? To shi kuma zai zo iyo annabi Muhammadu sallah. To wai yaya sallar annabi take da manzan Allah? Bauta manzan Allah yayi? To me ya masa? Ya zo yi wa manzan Allah sallah. Mu mun bauta Allah, me muka yi masa? Ibada. To shi kuma Allah ya zo yi wannan sallar ga annabi Muhammadu. Kai, abun fa da girma. Wai ya sallar nan take ta Allah da bawansa annabi Muhammadu? Allah ina nuna mana wallahi mu kiyaye taɓa manzan Allah, mu kiyaye ma'aiki. Shi ake wa ibadan nan, shi muke bautawa, shi kuma yau zai zo yi ta ga wani bawansa. Kai ka san abun ba ƙarami ba ne. Tila dole mu ji nauyin annabi, mu ƙaunaci annabi, mu so manzan Allah, kuma so na haƙiƙa, ba so na kan harshe ba. To wannan tana daga cikin daraja ta manzan Allah mafi girma a gun Allah. Wannan ake bautawa shi kuma izo i irin wannan ga bawansa. Kai ka san abun ba ƙarami ba ne. Shi yasa manzan Allah da aka zo za a yi masa sallah, ka san haƙuri aka yi wa ɗakin, kamar inda ake wa Ka'aba haka aka yi masa, aka yi ƙawanya gaba ɗaya. Ali ce to wayya za ku yi sallan ne? Suka yi shiru. Ice to kun san ba sa za ku ce Allahumma aghfir lahu ba. Aghfir lahu, annabin zaka ce aghfir lahu? Albarka zaka zo ka nema, shi tuna Allah ya gafarta masa. Wanda baya zunufi ya za ka ce Allah ya gafarta masa? Shi baya zunufi ko bai zunufin ba ko ba zai ba. To albarkarsa za ka ɗiba. Ya Muhammadu kai mana kaza, ya Muhammadu kai ma haka aka yi ta masa sabon manzan wanda ma aka bashi aljanna da izo haka ya gaya manzan Allah. Bare kai farar hula kila wa kala. To haka ne mana. To wannan tana ɗaya daga cikin daraja ta annabi alaihi salatu wasalam. Shi sa shi ma'aiki ba a gama saninsa duka. Wasu mutane sukan ce annabi mutum ne kamar kowa. A'a, kai mani, shi ko ba mani ba ne. Ko kai ba mani ba ne? Kai mani ne, shi ko haske ne. Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard. Sai ce masala nurihi kamishkatin fiya misba almisbahu fi zujaja az-zujajatu ka annaha kawkabun durri, ice yuqadu min shajaratin mubarakatin, ice zaituna. To dan Allah wannan Allah ya gaya mau wannan, ya za a ka ce mutum ne irinka? To tsaya ka ji dalilin da isa ma ba za ka faɗi wannan ba. Wai na faɗa wani ce ai Allah ce kul inna ma ana basharun mislukum. Na ce a'a, Allah gafarta malam, ba ka da tafsiri ne a gida kawai da ka kake faɗar ayas. Kafirai ne fa suka zo gun annabi, Yahuda Najarana, suka tambaye shi kai mutum ne ko aljani ko mala'ika ko ya kake? Dan a seta kwakwalwarsu Allah ya ce ka ce ni mutum ne irin ku. Kafirai ne fa, ko kai ba za a ce kamar kafiri kake ba, to bare kuma annabi Muhammadu. A'a, an ba su amsa ne dan a seta kwakwalwarsu. Allah yake ɗaukar siffa ka ɗauka irin Allah ne kai? Allah ba ya ce inna Allah basirun, Allah mai gani ne, bai da ido, bai da ƙwaye ido, bai da gurbin ido, amma ya ce ma yana gani dan ya ganar da kai da gani yake kawai. Wa kallama Allah Musa takaliman, Allah ya zance da Musa zance. Allah bai da baki, bai da harshe, bai da sauti, bai da tsagar bakin ma, kuma yana magana. Allah ya ce sami'un, mai ji ne, bai da kunne, bai da ƙofar kunne, bai da fata kunne ma, ai ba mutum ba ne. To sai kenan sai ka ce ai tunda ina gani Allah yana gani irin mu ɗaya. To wata rana annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam yana Madina, yana gida, sai ya shiga ɗakin Ummi Hani'a. Aka ce a'a, ɗakin Ummu Aimana Barakatul Habashiya. Sai bacci ya kama, sai bacci a nan. Da dare yayi, dama annabi ya ce in dare yayi ku daina fitowa waje, lokacin da kuke bacci sannan wasu kuma suke rayuwarsu, haka bayan Allah suke. Duk wanda zai wani abu yayi a ɗaki. To ma'aiki sai ya farka da tsakiyar dare kusa da asuba, Sai ya ɗauki tasa sai ya bauli, an san bauli ai shine fitsari. Sai ya rufe da tasa sai ya tura ƙarƙashin gadon Barakatul Habashiya Ummu Aimana. Da asuba ta yi sai ta yi masallaci, sai ta farka. Tana farka sai ta rinka jin ɗakin ya cika da ƙanshin almuski. Ta rasa aina ƙanshin nan ike. Ta duba nan, ta duba nan, ta ce ina jin ma'aiki ne ya sa turare. A ƙarshe sai Annabi alaihi salatu wassalam, shi kuma yana can masallaci bai san abin da ake a nan gida ba. Sai ita wannan Ummu Aimana sai ta koma kan gadon, sai ta kwanta, sai ta ji ƙanshin yana bugowa ta ƙasan gadon. Ta ce to ko ma'aiki turare ya siyo ne ya ajiye ƙarƙashin gado? Sai ta buɗa, sai ta ga tasa an rufe ta da faifai. Sai ta jawo ta buɗa, sai ta ji ƙanshin nan ya doke ta. Sai ta ga wannan ruwa garai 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 kamar zuma, ya fi zuma farar saƙa kyau. Sai ta rinka ganin fuskarta a cikin fitsarin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Sai ta sa wannan wusɗa, sai ta lakato, sai ta lasa, ta ji ɗanɗanin wallahi ya fi na zuma zaƙi. Sai ta ɗauka ta shanye, ta shanye, ta ajiye, zaƙin ya ɗebe ta, ta ɗebi ruwa ta ɗauraye, ta ɗauraye, ta shanye, ta shafe fuskarta da shi. Sai ta kife tasa, ta ɗau faifan ta ɗora a kai. Da manzo Allah ya dawo, ina shigowa sai ya buɗe ƙarƙashin gadon, sai bai ga ajiyarsa ba. Umma ya mana ta ce na'am, ina ajiyar ƙarƙashin nan? Ta ce dan Allah kai haƙuri, wallahi na so in rage ma, sai zaƙi ya ɗauke na shanye. Ka ji fa? To ga tambaya, dan Allah yanzu kai ƙato ka yi fitsari ya kwana a shiga ɗakin wai? Subhanallahi. Idan ku aka sha wallahi sai asibiti. To amma shi Annabi Muhammadu ba haka ba ne, duk abin da ya fita daga jikinsa magani ne. Sai ya ce to Umma Aimana ta ce na'am. Ice wallahi har abada ba za ki ciwon ciki ba, har abada wutar duniya da ta lahira ba za ta ci namanki ba, domin kin sha abin da ya fita daga cikin jikina. Shi in abu ya fita daga cikin ma'aiki magani ike zama. To sai ta kai idan ma'aiki baya nan, mace tana naƙuda ko ana ciwon ciki, da an zo sai a ce ai baya nan, amma Umma Aimana tana da maganin naƙuda, tana da maganin ciwon ciki. Ba wata aya take tofa ba, a'a, kawai sa za a ce a kawo ruwa, sai ta tofa yanta, ta tofa yanta, sai abe mai naƙuda kina sha sai ki haihu take a nan. Maganin ta sha fitsarin Annabi Muhammadu, dan ka san ba fitsari ne irin namu ba. To badda yanzu dan Allah ka ce wannan mutum ne, kuma ka ce ma irinka. To ka ji fa yanda manzon Allah yake. Kisa shi komai nasa ina da bambanci da na kowa. To wannan kenan. To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wata rana ya yi wani hadisi a Madina, ike cewa imanin ɗayanku baya cika sai ya fi sona da kansa da uwarsa da ubansa da duk wani makhluki i tabbata mai ƙaunata. Hadisin nan mashahuri ne, kowa ya san shi. Sai wata mace a unguwar Abubakar Saddiku da ake ce mata Farisatu, sai ta ji wannan karab, sai ta zo gida ta ce aini na samu abin so a rayuwata, ba wanda nake ƙauna kamar Annabi Muhammadu. Tana da yayye guda uku, da uwarta da babanta. Sai ɗayawanta ya ce ke Farisa me yake cewa? Ya ga babansa a tsaye kenan. Sai babanta ya ce me? Ta ce ya babu, wallahi yanda nake ƙaunar annabin nan na Madina bana ƙaunar kaka. Uban nata sai ya shiru, ya ji aikin babba ne. Ta shiga cikin gida, sai wanta ibi ta gaban babarta, ice Farisa ki daina faɗar wannan. Babarsu ta ce menene? Ta ce baba wallahi annabin nan na Madina inda nake ƙaunarsa a zuciyata, ke da kika haife ni bana son ki haka. Ita ma uwar sai ta shiru. Sai yan uwan suka ce wallahi ƙarya take son akan harshe ne. A ƙarshe sai wa'annan yan uwan suka da suka ce ke Farisa kin ce inda yake ƙaunar annabi ba kya ƙaunar kowa? Ta ce eh. To me yasa ba kya aiki da abin da annabi ice? Ta ce me ice? Suka ce ya ce duk matan mumine su hijabi, ke me yasa ba kya sa hijabi?
Ta ce ban ji ba sai yanzu, amma zan yi. Ba ta da hijabi, ta ɗauki tsummokare ta kukkulla ta zuba, in tana tafiya bubu kamar mahaukaciya. Babanta ice Farisa, ta ce na'am. Ki kwance wannan abun ki rabu da su ki huta. Ta ce a'a baba, wallahi wannan ice in sa wallahi ya fi ka daraja a gona. Yayyan nan suka ce wallahi ƙarya take yi Farisa. Suka fita can wajen gari, suka yi ƙaton rami, suka ɓallo itatuwa, suka zuba, suka haɗa wuta ta kama, suka da gida. Suka zo suka lallaɓa ta, dan annabi ki zo nan, sai ta matso, su koma can, dan matsayin manzon Allah ki zo nan, sai ta zo. Sai da suka fito da ita wajen gari, sai ta ga wuta kamar daidai wancan tanke. Me wancan Farisa? Ta ce wuta ce. To in dai kina ƙaunar Annabi Muhammadu fiye da kanki, to ki je ki faɗa wutar can, mun san haka ne. Farisa sai ta rinka tsuma, tana cikin tsuma sai ta ga wani hannu kyakkyawa fari tas kamar azurfa, ya fice nan kamar dinariya, wallahi ya fice nan gwal ne, a'a ya fice lu'ulu'u kyalli da sheki, hannun Annabi Muhammadu. Ya fito daga cikin wuta tun daga can ta ga dogon abiyato ya kama hannunta, ya ɗauke ta ya sa ta a cikin wutar. Wuta sai ta rinka yanmu, tana yanmu, tana ƙaruwa, tana ƙaruwa, ta cika, ta cika, sai ta kama makota. Sai kuma ihu, Farisa ta mutu. Da an ɗauko tulu an jefa sai ya zama fetrol, wuta ta ƙara tashi sama. Kaga wuta kenan ba za ta mutu ba. Babanta ifito yana kuka, ina kun cuce ta, gashi kun ƙona ta, ba mai kashe wannan wutar sai Annabi Muhammadu na Madina. Da kai da kai ku je ku kirawo shi a taimaka gidan makota. Ita dai magana ta ta ƙare. Suka tashi suka zo Madina a guje, za su fada masallaci, ana zai tsare ce kai ku tsaya, daga ina kuke? Daga suka ce daga sulhi muke, unguwar Abubakar Sadiku daga baya. Me yake tafe da ku? A'a, mun zo ne gun ma'aiki. Yace to ba ya muku iso. Ya ma'aikin Allah, baki kai ce su shigo. Suna shiga gaban suka zauna, duk hankalinsu a tashe. Ya ma'aikin Allah, wata yawo mu ce ta fada wata. Ice ku tsaya, kuka dai saka ta. Ice Anas, ice na'am. Baka gana taɓa ka faɗa ka bai? Ce eh. Ice to lokacin da suka haɗa wutar, Allah iyaye min hijabi kamar a gabana suke aiki. Suka haɗa wutar, suka kirawo ta, suka ce in dai tana ƙaunata ta faɗa wuta. Ina nan sai na miƙa hannuna na ɗauki masoyiyata na saka ta a cikin wutar. Ina Aliyu ɗan Abi Ɗalibi? Ice gani. Ce ka je ka ce da wutar injini ta mutu, in ta mutu ka ce Farisa ta fito, in ta fito ka ce ni Muhammadu na bata aljanna. Ka ji ƙaunar manzan Allah. Ainihin ya ƙauna annabi ba ta aiki, dole ƙaunar manzan Allah ta aiki. Ka ji fa take a nan sai di Ali hau doki da wa'annan ƴan uwana ta suka tafi a guje. Wa'annan taro da suke kashe wuta suna ganin Ali suka ce yawa ga ma'aikin ma'aiki nan ya taho. Yana zuwa aka tare shi, bai kowa magana ba, isa ko daga kan doki. Ice ya ke wuta, in je annabi Muhammadu ki mutu, sai ta mutu kawai. I shiga ice Farisa ki zo, in je annabi Muhammadu, ta fito. Annabi ya ce a gaya miki shi ya baki aljanna. Ga wa'annan mutane. Ice wallahi da i shiga wutar sai iga akwai wato silin zare na zananta ina kan garaushi, wallahi kowa ya kibe ba, bare ici zananta bare ici jikinta. Annabi yana zaune da sahabbai da yawa, sai ce kai ya kamata ku tashi mu je in ziyarci wannan mai ƙaunatawa. Manzo Allah ya ɗebo sahabbai suka to, ana ganin sa Ali ce ai ga annabin nan ma, gaba ɗaya tawagar ta taho aka tara annabi. Bai kowa magana ba, ina zuwa sai ya cire mayafi sai iyafa Farisa, sai ya riƙe mayafin ya ce Farisa, ta ce na'am. Ice wallahi zuciyata tana ƙaunarki kamar inda zuciyarki take ƙaunata. Kin ji saƙona? Ta ce naji. Ice ba in jaddada miki, ni Muhammadu na baki aljanna. Sai ji an taɓa shi na waiwaya, sai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam. Ice ya ma'aikin Allah, wannan naka ne da ka bata, to kuma ga na Allah shi kuma. Allah ya ce ka gaya mata zunufan da ta aikata tun daga ranar da ta balaga har izuwa ta tsaya gaban Allah ran alkiyama, Allah ya kankare zunubinta, zai mai da ita tamkar a lokacin mahaifiyarta ta haife ta. Kuma alƙalami na rubuta zunubi ya daina aiki a kanta, ko da ta yi abin zunubin kuwa, ba don komai ba don ƙaunarka da take yi. To dan Allah dan annabi ba dole mu ƙaunaci manzon Allah ba? To mu bar duniya mu tafi alƙiyama. Alƙiyama za mu tafi yanzu.
Kiyaye ka.
Idan muka duba za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala, an gane, zai kashe dukkan halitta baki ɗaya, babu wanda Allah zai ƙyale. Idan Allah ya kashe mutane baki ɗaya, abin da yake saura a duniya mutum biyar ne kawai, wato abu ƙwaya biyar su ne Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Shaiɗan. Mutum biyar kenan ko? To ƙwaya biyar su kaɗai ne suke saura a duniya. Dutse ya mutu, bishiya ta mutu, ruwa ya mutu, babu iska mai kaɗawa. Mala'iku na duniya babu, duk sun mutu, Allah ya kashe su. Sai Allah ce Azra'ilu saurawa, ice ya Ubangiji saura mu biyar dawa dawa, ice ilimin ka ya riga ni sani, da wane da wane da wane, sai lissafa su. Sai Allah ya ce to yau ne alƙawarinmu da shedan, ya ce in jinkirta masa sai ba ɗan adam gaba ɗaya, to yau ba ɗan adam, ku ɗauki ransa. Shedan sai ya ji wannan, yana ji sai hankalinsa ya tashi, sai su rabu gida huɗu. To kuma gudu ne da shi shedan a ranar gudu, sun rabu gida huɗu. Azra'ilin ya ɗauko mutuwa ya buɗe mafikensa sai ya fita a guje. Ka san a sakan ɗaya ke kewaye duniya. Me yasa kake ganin wasu mutane yanzu nan ba maganar ma'aiki ake ba? To kakka raba ɗaya biyu, Annabi Muhammad yana nan gun, yana nan wajen. Idan aka yi rigima a can, shaidan yana nan. In aka yi a can, shaidan yana nan. Ya ka yadda shaidan yana yawo, ba ka yadda manzon Allah yana yawo ba? Wace irin basira ce da kai? Allah ya gaya mana duk inda aka yi fitina shaidan ne. Duk inda aka zauna ana karanta Alkur'ani ana faɗar Annabi Muhammad, shi kuma yana ziyartar wannan wajen. Abin mamaki sai kai ki musu akan shaidan amma ka musu akan manzon Allah. Wannan abu ina mamaki akan sa ƙwarai da gaske. Ƙarshe a kashe shaidan. In an kashe shi sai Allah ce to a kashe Jibrilu, a kashe Jibrilu. Allah ce a kashe Mika'ilu, a kashe Mika'ilu, a kashe Israfilu, shi ma a kashe shi. An ce za a ɗauran, sai ce ya Ubangiji ga ƙaho. Sai Allah ce sake shi, kai kuma tsaya da iko na, sai ya tsaya kawai. Bayan an kashe shi sai Allah ce da Azra'ilu saurawa, ya ce ya Ubangiji saurawa bawanka kaskantacce rarrauna mara komai kaza. Allah ce ya Azra'ilu alam tasma'a maqalati kullu nafsin za'iqatul mauti, shin baka ji magana ta bace? Na ce duk wani rai sai na ɗanɗana ma inda mutuwa take. Azra'ilu ɗauki ran kanka da kanka yau. Ya ɗauko mutuwa in yi kara ya ƙara sai ya sake ta. Annabi ice wallahi da wani abu a duniya da bai mutu ba, ƙarar da zai da abun ya radaddage ya mutu. Ƙarshe Allah ne yake kara masa ya ce mutu da izini na, sai ya mutu. Allah wannan mutuwar sai ya kara ta a sama ɗaya, ta ya ƙara dam ta tarwatse ta zubo duniya. Duk sai Allah ya lalata sammai gaba ɗaya. Duk abin da ka sani wallahi sai Allah ya kashe shi. Abu takwas Allah yake bari. Daga ciki akwai ƙahon nan, akwai aljanna, akwai wuta, akwai al'arshi, akwai alkursiyu, akwai lauhil mahfuz, akwai alƙalami, sai ƙashin tsatso. Su kaɗai ne Allah baya radaddaga su. Komai Allah ya kashe shi. Sai Allah ya ɓallo ruwa daga sama, duniya ta cika kan dam, ta daidaita, ba tudu ba kwari ba bishiya ba dutse ba komai, sama ta tsit, duniya ta mutu. Sannan Allah ya ce lilmanil mulkul yauma, a yau wa ike da mulkin masu mulki tsit? Sai Allah ya bai kansa da kansa amsa, ya ce lillahi alwahidil qahhar. Na fi ƙarfin farko, na fi ƙarfin ƙarshe, ko na tankwasa farko kuma na tankwasa ƙarshe. To ƙarshe inda nake so in ɗauka alƙiyama, kowa ya mutu kuma duniya ta daidaita. Allah subhanahu wata'ala farkon abin da yake sai ya raya Israfilu, sai ya ce yi busa, mala'iku guda uku su tashi, Mika'ilu, Jibrilu, Azra'ilu, sai su tashi. Sai Allah ce da su ya ku mala'iku na guda huɗu, sai tsarki ya tabbata ga Allah. Kun san abin da yasa na tashe ku?
Su ce tsarki ya tabbata ga Allah, kai ka sani. Ce to na rantse da zati na ban tashe ku bar sai dan hakikar Muhammadu Rasulullahi, dan shi na tashe ku kawai. Ku je aljanna ku ɗauko kayan kwalliya, ku ɗauko buraƙa, ku je Madina ku taso Muhammadu kawo mun shi nan. Wa'annan mala'iku su je aljanna su ɗauko kayan asin da asin, su zo Madina su rasa ma ina kabarin manzon Allah yake. Su kai su kawo, su kai su kawo. Jibrilu sai ya faɗi su jada ce tsarki ya tabbata ga Allah, mun rasa kabarin inda yake. Sai Allah ce Jibrilu kalli gaban ka mana. Yana kalla sai ga wani haske ya ɗan tudu a wurin. Yana zuwa sai ya gano nan ne kabarin ma'aiki. Sai ce Mika'ilu komo nan, Israfilu Azra'ilu ku tsaya a nan, Jibrilu tsaya daga nan. Ya za a to Azra'ilu kai ka ɗauki ransa, kai za ka tayi? Ce a'a ba zan iya ba. Ga Mika'ilu shi ya kamata ya ce a'a ba zan iya ba. To Israfilu kai ne mai busa, kai ya kamata ce ba zan iya ba. Jibrilu kai ne abokinsa a duniya, ka ta ce ba zan iya ba. Na gani a jikin Lauhil Mahfuz Allah ya ce in muka zo tashinsa in yi firgita zai shafe mu daga cikin mala'iku, ko mu taɓa saba wa Allah ba. Ƙarshe su kasa, sai su ji kira daga jihar Allah. Allah ce ya Ahmadu ya Muhammadu qum bi izini. Sai kabarin ya tsage, Annabi Muhammadu sai ya fito daga shi sai mayafi. Yana fitowa sai ya kaɗa ƙasar kansa haka, sai ce Jibrilu, ya ce ina al'ummata take? Ko don wannan ba ka ƙaunaci manzon Allah ba. Bai ce ina Fadima ba, bai ce ina Hassan da Usaini ba, bai ce ina Zainab, ina Ruqayya, ina Umma, ina Alƙasim, ina Abdullahi ba. Sirrinsa ne kuma 'ya'yansa ne. Amma yana fitowa sai ya ce Jibrilu ina al'ummata take? Kai ta kanka ike yi. Ƙarshe mai Jibrilu ce ya ce ya ma'aikin Allah, wallahi a halitta kaf ba wanda aka tasa sai mu, mu ma Allah ya tashe mu ne dan kai. To ba nan nake so in ɗauka ba, ba dai in datse tarihin alƙiyama in ɗauko inda nake so. Bayan ya je gun Allah ya zauna gashi ga Allah a ranar alƙiyama kan a tashi kowa. Manzo Allah ina zuwa gun Allah abin da yake cewa ya Rabbi aina ummati, Ubangiji ina al'ummata take? Allah ce ya Muhammadu kai dai kana sa al'umman nan taka, bayan zan tashe su ba, amma tunda kana son ganin su, Israfil busa ƙaho a tashi, sai ai busa duk a tashi. To bayan an tashi an sani cewa kowane annabi da tutarsa. To wallahi kowane annabi tutarsa a ran alkiyama ba ta amfani. Tutar da take amfani tutar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Kowane annabi a cikin annabawan nan. To a ƙarshe dai duk an sha jin gumma, kowane annabi al'ummarsa ta je ba zai iya ba, aikin ba nasa ba ne, mai aikin yana gaba. Sai ajiye ainihin tutocinsu su 25, su ne kuma annabawan da suka zo a cikin Alkur'ani mai tsarki, su 25 ne. Wanda aka ce ya kamata duk musulmi isan sunansu kawai, dama an sha jin su. To a ƙarshe wa'annan annabawa kowane annabi ijegun wannan ice sai dai wane ijegun wannan, a ce kai kai ne mai shawara, Allah yake shawara da kai, kai Annabi Nuhu. Ce to ga abokin Allah Annabi Ibrahim ya ci kiransa Halilur Rahman. Ce ga kuma Ruhul Lahi gaba ɗaya. A ce to ai ga Kalimul Lahi mai zance da Allah ma kai tsaye. Kowa ya kasa. Ƙarshe a ce ga Ruhul Lahi. Ƙarshe ce kun ga duk mu tattara tutan mu mu ajiye ta ƙasa, mu durƙusar da ita alwa'ul hamdu tuta Annabi Muhammadu tana fulfulawa go ɗaya gaba ɗaya. Sai annabawan nan, ka duba ƙimar annabawa fa, su tattaru gaba ɗaya sai a tafi tutar manzala. Annabi sai ga Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu suna daga cikin ulul azami minar rusuli. Annabi miƙe su zo gunsa su haɗa kai da shi suna kuka, ki ma'aikin Allah, al'ummanmu sun matsa da a hisabi, su sun yadda ma ɗan aljanna ya tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta, saboda halin da ake ciki. Ya ma'aikin Allah mun kasa, mun zo gare ka ya ma'aikin Allah a taimaka. Sai ce ana laha, ana laha, ana laha, ta wace ranar yau, ta wace alkiyamar. Shi sa arifai suka ce wallahi ana tashin alkiyama ne dan a nuna matsayin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Da Allah sai ya ƙyale kowa ya tsaye ba annaba ya ɗauki Annabi Muhammadu ya ƙyale mu kawai, dan mu san Annabi Muhammadu a ranar alkiyama shine manzon Allah din. Rana ce fa da ba mutunci dama a cikinta, ba mutunci ranar alkiyama. Duk inda ya kai da kima a ranar takakke ne kai.
In kai kima to ka dafe manzon Allah. A ƙarshe annabi idoki hannunsa da hannunsa ruwa ya fito. Mu'ujiza ba ta aiki ran alkiyama sai mu'ujizan manzon Allah. Kaga kimar Annabi Ibrahim, ruwan hannun manzon Allah ake tara ake sha ake shafa fuskarsa. Manzon Allah ya alwala, akwai gu arsat bai fi faɗin wannan injin ba. A nan Allah yi zuhuri, a nan i bayyana, a nan ya tajalli, kuma ya hana kowa iman magana. Duk annabawan da suke gunda mala'iku kowa ta kansa yake yi, badda Annabi Muhammadu shi ba ta kansa yake ba, ta tami yake. Shi ne zai tashi, annabawa suna baya, kawai sai ya durƙusa a nan, sai ya sujada ta ɗaya, yi kiran Allah, yi sujada ta biyu, ya ɗago yi kiran Allah, da rarrafe yake tafiya. Yana yin na uku sai Allah ce ya Ahmadu irfa'a ra'asaka, ɗago da kanka, salma ta sha, tambaya mai kake so.
Ƙara ma lafiya.
Ya ce ya Ubangiji na, bayinka, ‘ya'yan bayinka suna so a yi sabi. Ce ya Muhammadu, da ka ce a yi sabon ka je a yi mana kawai. Ka ji matsayi gun manzan Allah. Sai Allah ya turo Jibril da makulli guda biyu, ɗaya na wuta ɗaya na aljanna, a danka manzan Allah. Allah ce wannan makullin aljanna ne, wannan na wuta ne. Wanda duk kake so ka bashi aljanna ya tafi ba hisabi, wanda kake so kuma ya tafi wuta ya tafi wuta ba bincike shi ma. Ka ji kimar manzan Allah a ranas. A ƙarshe manzan Allah sai ya je ya hau siraɗi ya shige. Ka san tozo bakwai ne, akwai mala'iku guda bakwai, shamigu, shargiya, ba dai sai na faɗi ma mala'ikun ba takaici. Kowane daga nan zuwa can tafiya shekara 500 ne, ka ƙetare siraɗi tafiya shekara 3,500 ne. Kuma Allah ce ma minkum illa wariduha, babu daga wata halitta duk tsarkin aikinka sai ka fita kan wannan siraɗi. Ƙasa wuta, sama tsini, gefe faɗi, haka ike fa a karkace. Manzo Allah sai ya zo ya hau ya shige, yana shigewa inda zai nufa aljanna sai ya ki, sai ya ƙasa gada ƙasa, sai ya tafi wuta, daidai wuta sai ya tsaya nan. Sai an koro al'ummarsa tukukukuku za a kai su wuta, sai manzo Allah ya tsaya a kwana, sai ya tsaye ce kai ku tsaya, wannan al'umma ta ne, ga farin goshinsu, ga farin hannunsu, ga farin kafarsu, na gane su, ya za ku kai min al'umma wuta? Zabaniya su ce to ya ma'aikin Allah, wa'annan mutane an auna aikinsu, zunufansu ya rinjayi ladansu. Sai ce a'a kai, ba ku san wani ana ce masa Annabi Muhammadu ba a cikin Alkur'ani? Ba an ce Muhammadun Rasulullahi walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kufar, ba ku ji ba? Sai mu ce mun ji. Ba ku taɓe mun salati ɗaya ba? Wani ce na yi 100,000, wani ce ya miliyan 1, wani ce na yi 10, wani ce na yi 100. Sai Allah ce da mala'iku to a jiya ɗauki ladan salatinsu da suka yi min Allah ya yi, a ɗora a mizani. Na san salatin da Allah ya yi musu ƙwaya ɗaya ma sai yarin jaye wannan zunubin, a jiya auna. Mala'iku hankalinsu a tashe su dawo suna tsoron Allah. Tsarki ya tabbata ga Allah, mun tafi da wa'annan daidai aikin su, amma Annabi Muhammad yana kwana wuta a tsaye. Ya ce a dawo da su salatin da suka yi masa kai kai, to a auna ladan naka da zunufansu a gaya za a yi. Sai Allah ce da mala'ikun to da Muhammadu igaya muku haka, kun jayayya da shi? Su ce tsarki ya tabbata ga Allah, juyowa muka yi. Allah ya ce to na rantse da zatina da kun mun musu da na shafe kun koma ƴan wata al'ummar sun zama ƴan aljanna. Mala'iku ba ku je abin da Muhammadu yake so a yi a yi. Sai su dawo da sauri gunsa, ya ma'aikin Allah, Allah ce abin da kake so a yi musu a yi musu. Allah ce ni rahama ne, rahama nake so, a tafi a kai su rahama kawai, sai mu tafi aljanna gaba ɗaya. To ka ji fa yanda manzan Allah yake. To dan Allah dan annabi, ko dan wannan abin da manzan Allah yake maka, ko dan wannan abin da yake ma, ai ka so ma'aiki. To wannan yana ɗaya daga cikin darajar manzan Allah ta alƙiyama. Dan ma ina hango wannan karatun shimfiɗa muke, ba a yi tarihin ma'aiki ba, yanzu za mu shiga tarihin nasa.
Na ƙara ma lafiya.
To an za mu yi tarihi ko ai ba tarihi muka yi ba, ana faɗar darajojinsa ne da matsayinsa. To za a kwana a nan sai a ɗauki tarihin ma'aiki.
Ƙara lafiya.
To tarihin Annabi alaihi salatu wasalam ba a cikin alfahari ba, na haddace shi a nan inda nake awa 24, wallahi kaji na rantse maka.
Gaske.
Zan ta gaya ma shi sai an yi awa 24 ina gaya ma manzan Allah. To yanzu farko za a faro ko tsakiya ko tsakiya ko a datsa ko ƙarshe ko aiko shi? To a ɗau farko ko? To na? To akwai tambaya?
Bayan za a yi tambaya.
To bismillah. Na? Na? To ai tambayes. Bismillah. Bismillah. Bismillah.
A akramakallahu, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara kusaci da jagoranci. Mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum. Gafata malam, da Annabi Musa da Ahmad bin Hambali wa ya fi daraja? Saboda Annabi Musa bai ga Allah ba, ka ce Ahmad bin Hambali ya ga Allah sau 100 ba ɗaya, kuma abin da ka faɗa a gaya mana a littafin da ka karanta. Malam ya sauko lafiya.
Assalamu alaikum. To idan mutum ya tambaya ka a zarge shi, shi karatu ma an ba a tambaya lami ne. Sahabi ya zo gaban annabi ya ce, ya Muhammadu, ya ce na'am, waye Allah? Sabai kai ce a ku tsaya, bai sani ba, ni na san Allah, zo in sanar da kai.
Gaske.
Ba hauma hauma ake ba. A idan mutum ya tambaya, tambaya ake so a bashi amsa daidai. A littafin da Ahmadu bin Hambali ya wannan, ka je kasuwar garinku ka ce a baka Ahmadu bin Hambali, sunan littafin kenan. Ko ka ce a baka Umdatu Ahmadu bin Hambali, ka ji ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, ka ce a baka Nuril Anwari fi haƙiƙati Muhammadu Rasulullahi. Nuril Anwari fi haƙiƙati Muhammadu Rasulullahi. Ka ɗauki jizi'i na biyu ka duba, za ka ga ɗai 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 ɗai. Ba ma an ƙara ma wani. Kuma ya ga mala'ika Jibrilu a mafarkin. Shi kuma ka ɗauki Ihya'u Sunnati ta Shehu Usman bin Fodi wa Ikimadul Bid'ati. Kaga dai ta ɗauro manzu kana da ita a ɗaki. Ihya'u Sunnati an santa dai ko? Ta shehun nan Usman bin Fodi, an gane. To ka ɗauki wannan. Shi kuma ike cewa a littafinsa, shi Shehu Usmanu yake cewa Ahmadu bin Hambali shine shugaban ahalus sunnar duniya, ya faɗa a cikin Ihya'u Sunnati. Ike cewa wata rana ya aiki shi da abokansa, shi Ahmadu bin Hambali. Da aka taso daga aiki sai suka zo ɗan kogi za a yi wanka, har zai cire kaya sai ce kai, annabi ya ce Allah ya tsine wa mai tsirara da wannan iga tsirara. Sai ya ƙi cire kayansa. Abokai suka ce to kai yanzu duk ƙaiƙayin jikinka ba za ka wanka? Ce a'a, wancan hadisi na riƙe, ƙaiƙayi daɗi ne inda na bi maganan ma'aikina. In ji shi Ahmadu bin Hanbali kenan. Da ya tafi kwanta a gida sai ya mafarki mala'ika Jibril ya zo masa alaihi salatu wasalam. Sai ce ya Ahmadu bin Hanbali, an naɗa ka shugaban riko da halar sunna annabi. Ai mafarki Jibril ya bashi. A cikin Ihya'u Sunnati kowa yana da ita. Wa Ikhmadul Bid'ati kuma wannan shehu kowa ya yarda da shi. To ka je ka ɗauka za ka ga wannan karatun. Kaga na ƙara ma wani ma. To wannan littafin kenan guda biyu. Sai wanne? Yawwa, an ce Annabi Musa da Ahmadu bin Hanbali wanne ya fi? To wannan fa annabi ne kuma mursali.
Kuma yana daga cikin ulul azami minar rusuli. Annabi Musa ba wasa ba ne, babban annabi ne. Yaron Annabi Musa guda ɗaya ya fi Ahmadu bin Hambali so 1000. Yaransa kawai, ba shi Annabi Musa ba. Ba za ka taɓa haɗa sahabin annabi wannan ya zauna gaban annabi da wannan bai ga annabi ba. Wannan wani abu ne daban. Ka ɗauki littafin aiko annabi alaihi salatu wassalam, za ka ga ba aiko ma'aiki ba sai da shi kansa yi mafarki, al'ummarsa suka yi mafarki da zuwansa, suka yi mafarki da kaza ɗinsa, suka yi mafarki da kaza ɗinsa. An gane ai.
Gaske.
Kowane annabi mafarki yankin annabta ne. Da ka ji dalili. Saboda haka ba za ka ɗauko malami ba kuma ka haɗa shi da Annabi Musa. Ko Abubakar Saddiƙu, kaga girma irin nasa, Annabi Musa ya ninka shi ba adadi ma a takaici. Kaga dai girman Abubakar Saddiƙu, ka in ka haɗa Abubakar Saddiƙu, Umar, Usman, Ali, ka tare su ago ɗaya, kawo Annabi Musa kasa, wallahi ba za a gansu ba, Musa za a gani.
Gaske.
Dan ka fahimci cewar wannan matsayinsa daban ike shi Annabi Musa. Amma in Allah izo ma da yarda, shi kenan. Ai Allah ima abu ba shi yake nuna wai kafuwa na ba. Amma ga ɗan misali ƙarami, Annabi Suleimanu alaihi salatu wasalam ibni Dauda, ba annabin Allah ba ne? Yana zaune akan gadansa bayan ya aiki alhuda-huda, ya ji ya gano maka kaza, ya gano maka kaza, ya zo ya ce masa wannan matar tana da wani gado, girmansa kaɗa kaza, faɗinsa kaza, tsawonsa kaɗa kaza, duk isiffata shi. Annabi Suleimanu ina zaune sai da Bilkisu ta tunkaro, gashi yana hangota, gadanta ina Legas, shi kuma ina nan, ita kuma ga ta can. Sai ce da sabansa, man ya atini bi arshiha, wai a cikin kuwa zai iya zo min da gadon waccan gata nan tato kafin ta zo min ita da mutane suna masu miƙa wuya. Ka duba Ifritu sarkin aljanna, ba kamar sa a duniya, sai miƙe, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, haka ya ce, zan zo ma da gadon tun daga Legas, an gane, kafin ka tashi saura awa ɗaya.
Gaske.
Ya je Legas ya ɗauko gadon ya kanan awa ɗaya. Annabi Suleiman ya ce kayi jinkiri, yanzu ake so, ga ta nan fatato. Annabi 30,000 ne a gaban Annabi Suleimana, ga sa a zaune a gabansa ba. Akwai wani bawan Allah, ba annabi ba ne, yaron Annabi Suleimana ne, ana ce masa Asifu ibnu Barhaya. Kawai ina zaune i shiru, ice to Annabi Suleiman zai ke son gadan, ina magana zuci sai ta fito. Sai Suleiman ce eh, sai ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk.
Ƙara ma lafiya.
Ni zan zo ma da gadon kan ka kifta idanka, ka kifta idanka kawai, ko kan kai haka kai haka, zan je Lagos in ka gadon. Mutum ne, ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne, ba annabi ba ne, yaro ne na Annabi Sulaimana, ba a san ma da darajarsa a gun ba. Annabi Suleiman ya ce iye zaka kawo? Ice ƙwarai. Ice to kawo. Falan ma ra'ahu mustaqiran inda Annabi Suleiman dai haka, shi kuma Asifu an ce ya ce ya gadan yana tsare da nan mutum 40, nan 40, nan 40, nan 40, suna gadinsa, suna kai kawo da kibiyoyi da mashi. A cikin gadon tsakiyarsa akwai bishiya da aka shuka ta fito ta saman ta je can ta yaɗo ta nan. Alhuda-huda ya dira a kai ya kalli Bilkisu ta rigingine jefin wata wannan wasikar. Amma da ice ya sai aka ɗauko gadon da masu gadin da bishiyar aka dasa ɗakin Suleimani, suna gadin su, bishiyar ta ci gaba da aikinta. A ƙiftawar ido fa, dan Allah in ba Allah ne i faɗa ba za a yadda? To sai Allah ya faɗa a Ƙur'ani ya baka labari. To wannan mutum fa wallahi la'azim bai kai matsayin sabon Annabi Muhammadu ba, amma ya ɗauko gadon ya kashi, kuma sa ice fa ana atika bihi, ni zan zo ma da shi. Kansa iyo magana fa, bai ce Allah zan sa ya kawo gadon ba, a'a, ni zan zo ma da gadon. Yana faɗa sai Allah ya ɗauko gadon da kansa ya kawo don yadda da wa Asifu bin Barhaya. To Ahmadu bin Hanbali ya fi Asifu bin Barhaya girma da matsayi a gun Allah.
Gaske.
Ka san wannan fa.
To dan Allah dan annabi, ai ba ta nuna cewar wai dan wannan yayi abu wancan bai baka ce ba haka tsarin Allah yake ba. Shi Allah ba haka yake ba. Sai ka tafi neman Allah, sai ka bar shi a nan inda yake, baka shina ba. Wannan ba ta nunawa. Shi sa shi a kullum idan an ce wannan abu ne ishafi addini, to kai taka tsantsam a kansa. Ba a cewa da malamin al'umman ma'aiki, ka duba ba hadisi miliyan 1 haddace, kai ta ɗauro mutum miliyan 1 ma ka ɓatas. To shi maganin ma'aiki zauna ita dame shi, ya haddata miliyan 1 wasa ne, hadisi miliyan 1 wasa ne. Kai ka san me wannan malami ne. To duk wa'annan malam mazhaba guda huɗu haka suke. Shi sa wata rana Imamu na Shafi'i radiyallahu anhu, wasu mugulmata suka kullo mata tambaya, suka zo gunsa, suka ce ƙure shi zami ba an ce malami ba ne. To shi ma hadisi miliyan 1 ne a kansa. Ka ɗauki tarihinsa, ka ɗauki Nurul Absar. A ƙarshen Nurul Absar akwai akaɗabu da aka sa. To akwai malaman mazhaba guda huɗu, kowanne dan Allah ka je ka duba ka ga matsayinsa a cikin addinin musulunci. Nurul Absar kowa ina da shi ta ɗauro ana. A ƙarshe suka zo yi mata tambaya, suka ce shehu zuwa muka yi mu tambaye ka. Ice to tambayar me? Suka ce mutum ne ya ɗauko abu ibe matarsa, ya ɗaura bakin abun, ice karki kwance, kakki yaga, amma ki fitar da abun da yake ciki, in ba ki fitar ba na sake ki. Abu ne fa rufe shi kam, ya ɗaura bakin abun kamar buhu, ice ungo ki zubar da abun da ke ciki, kakki yaga, kakki kwance, in ba ki ɗaya ba na sake ki. To malami ne dama. Ya shiru, ice to haka ne. Ice to wannan abu dai buhu ne, buhun nan kuma da gishiri a ciki, in ta tayi sai ta je ruwa ta danna, ta ɗago, ta danna, ta zazzage shi, ta bashi buhunsa. To malami ne shi, ba zai ƙuru ba. Kaga yana aiki da ilimin sa ke tunani kawai yayi, sai hango hukuncin. Sai wani ce ala gabar ta malam, to mutum ne yana shan ruwa, ya sha rabi sai rabin ya haramta a gare shi, me hukuncin wannan ruwan? Sai ce au, mutum ne yake shan ruwa sai ya haɓo zar, shikenan sauran ya haramta dan jininsa ya zuba a ciki. Shikenan amsar da ya bashi. To kaga duk irin waɗannan su an musu tambayoyi amma ba sa ɓata rai. Shi sa ni ma a ƙa'idata in muka yi lacca irin wannan ba a yi tambaya ba sai in ce duk ba a gane ba ma. In an gane sai a ta tambaya, ni kuma in ta amsawa. Kuma ban sani ba ilimi ce a addini. A tambaye ka baka gano ba ka ce ban gano abun ba, ilimi ne shi ma. Na sani kuma in ba da amsa, ƙaruwar mu ci. Allah ya sa mu dace. A shiga.